That Yusuf Abba Kabir of NNPP, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected.
Farfesa Ahmad Dukko Ibrahim shi ne babban jami'in hukumar zaɓe da aka aiko jihar Kano domin tattarawa tare da karɓar sakamakon zaɓen da aka yi na gwamna a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Farfesa Ahmad Dukko Ibrahim ya bayyana Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya cika sharuɗa tare da samun mafi rinjayen ƙuri'a, wanda hakan ya ba shi damar lashe zaɓen gwamna da aka yi na shekarar 2023. Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya samu ƙuri'a 1,019,602, yayin da mabiyinsa na jam'iyyar APC Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya sami ƙuri'a 809,705, sai jam'iyyar PDP da ta samu ƙuri'u 15,957, yayin da jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 12,832. Ita kuwa jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 9,402. Bayan ayyana wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar Kano, mun tattauna da wakilin jam'iyyar NNPP a ɗakin tattara sakamakon zaɓe, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, ya bayyana cewar bai yi mamaki ba ganin yadda suka samu ƙuri'a mai yawa daga al'ummar jihar Kano a zaɓen da aka yi da ya gabata fiye da zaɓen da aka yi na shekarar 2019.
Mun gode wa Allah. Hausawa sukan ce labarin zuciya a tambayi fuska. Duk wanda zai kalli fuska ta a masu kallon mu za su ga cewa ina cike da farin ciki, ina cike da annashuwa, ina cike da jin daɗi. Don yau Allah ya yi Allah nasa. Allah ya tabbatar mana da an yi zaɓen nan lafiya, an fito da sakamako. Duk waɗanda suke ta ƙulle-ƙulle za su lalata zaɓen nan, za su hargitsa zaɓen nan, ko za su saci zaɓen nan, Allah ya mana maganin su.
Daga ɓangaren jam'iyyar APC kuwa, wakilin jam'iyyar a ɗakin tattara sakamakon zaɓe, Rabi'u Sulaiman Bichi, ya shaida wa Matashiya TV cewar sun ji sakamakon da aka faɗa, sai dai suna da ƙorafi da suka gabatar kuma ba a duba ba. Ya ce akwai yiwuwar za su ƙalubalanci zaɓen a gaban kotu bayan tuntuɓar shawarwarin lauyoyinsu a kan sakamakon da hukumar zaɓe ta INEC ta ayyana.
Dokar nan ta ce idan waɗanda suka yi ba su samu damar yin zaɓe ba suka yi yawa, suka fi ƙarfin abin da wanda ya samu zaɓen ya samu, wato abin da aka samu a turanci, to a ba waɗanda ba su zaɓen nan ba dama su sake yin zaɓe, wato a koma a yin zaɓen nan inda aka soke shi kenan. Mun ta ƙoƙari muna musu wannan tsarin, amma ba su gani ya kawo, domin dokar nan ba ni na yi ta ba, shi kansa faɗa ba shi yi ta ba, ba wanda yi ta a cikin wanda zo wannan wurin. Za mu ba mu zai musu ba mu shawara idan sun ga cewa wannan abu da aka yi din da za mu iya mu ɗauka, Allah alam, amma mu abin da muke gani shine wannan sakamako akwai kurakurai da yawa a cikin sa.
Wasu daga cikin masu sanya idanu a ɗakin tattara sakamakon zaɓen sun bayyana yadda suka gamsu da tsarin da aka yi.
Abu ya yi daɗi, an zauna lafiya, an rabu lafiya cikin farin ciki, sannan kuma babu wani incident da aka samu na rashin ɗa'a ko rashin girmamawa ko rashin martabawa.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ce ta shirya zaɓen gwamnoni da aka yi a Najeriya a ranar Asabar 18 ga watan Maris ɗin da muke ciki, sai dai a mafi yawan wurare ba a samu fitowar jama'a domin kaɗa ƙuri'a ba. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.